Kuna ji na? Idan mace tana so gashinta ya yi tsayi kuma ya yi duhu, za ta yi wani abu da suke ce masa shifta. Kalma ce da Larabawan Sudan ko Algeria suke amfani da shi. Ita wannan kalma wai kaman abin da zai relaxing ɗin gashin. Na farko suka ce za a nemo hina, shine lalle. Na biyu za a nemo albasa. Kuna jina? Na uku za a nemo tafannuwa. Idan aka samo lalle, ganyensa ake so. Kuna jina? Ganyen lallen za a samu. Ganye fa, za ki samu ganyen lalle kamiya kaman cikin hannu biyu, sai ki yanka masa albasa a ciki, sai ki sa masa tafannuwa, sai ki ɗora a kan wuta. Idan kin tabbata da ya tafasa sai ki tace. Wannan shi za ki haɗa shi da wannan abin da kuke wanke kan nan, kuna cuɗa kanki da shi, da shi za ki wanke kan. Idan kika jika kan da shi, bayan minti 10 sai ki sa wannan shampo ɗin, sai ki wanke kan. In kika yi haka na awa 2, za ki ga gashin ki ya relax, gashin ki ya yi laushi, gashin ki ya saki, gashin ki ya kwanta. Sai ki nemo wasu abu da ake ce masa sab'a zuyut. Wayannan sab'a zuyut ana amfani da su hatta a fata, ana amfani da su a gashi. Shi yasa mata na ƙasashen Jazair suka ce babu wata macen da gashinta zai kaɗe ko ciwo ko baƙin cikin mutuwa ta dawo ta yi amfani da sab'a zuyut face Allah ya dawo mata da gashinta kamar yadda yake da. Na farko za a nemo man kwakwa. Na biyu za a nemo man simsim, shine man riɗi. Na uku za a nemo man zaitun. Na huɗu za a nemo man tafannuwa. Yawwa.